Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wa ya share kokana? Binti baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da ƙuna. Binti baiwar Allah, Allah ga kokana, ka share hawayena.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai har yanzu akwai ire-ire mutane masu wannan mummunan hali a nan garin? Har yanzu haka?
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya lalle daga ganin wannan yarinya akwai dai matsala, akwai abin da dai ya sa ta fito cikin wannan lokaci.
Haka.
Eh, daga ganinta akwai tana cikin wani matsala.
Gaskiya ne.
Yanzu da ma farfaro sai mu ji menene matsalanta. Eh, mu ji me ke tafiya da ta, menene problem ɗinta. Ko ya ka gani? Eh, farfaro sai mu ji, sai in sa ta gaba in tambaye ta, in ji menene matsala.
Gaskiya ne.
Eh,
Gashi kuma matsalar ba za mu iya gane me matsalar ba har sai in ta farfaɗo sannan a gane.
eh, eh, Allah ya sauwaƙe. Kai Allah mun gode maka. Sanu, sanu kin ji. Sannu.
Rana da zafi, inuwa da ƙuna.
To, alhamdulillah. Tunda Allah ya sa kin tashi, menene cikakken labarin rayuwarki ne, yata?
Bayan rasuwar mahaifiyata, ina zaune ne wurin kishiyar mahaifiyata. To tun da na taso a gidan bana jin daɗi. Tana musguna min, tana tsangwama na. Ba ta tuna kamar ni marainiya ce. Kullum a takure nake. To a haka dai na kasance ina ta rayuwa. Mahaifina ya haɗa ni da wani. Na yi aure, to gidan ma da na je, shi ma matar shi ta tsane ni.
Abokina, ina tunanin fa bana gaskiya za mu samu amfanin gona.
Gaskiya dai ni ma ina ganin haka. Dan duk ka duba fa duk wata gona da aka yi shuka fa cikin garin nan, duk gonar da aka yi shuka kan ka kai wani mataki za ka ga ta riga ta yi abin da ake. To ni yanzu babban burina ma shine idan Allah ya sa na kammala kayan abinci na guri ɗaya, to fa sai kasuwa. Domin in cika zuciyata burinta in yi wuf in kai kuɗi na gidan sirri.
Ai, Kenan. To ai ka san wani abu, ni da ka kafa yanzu mun daɗe muna tunanin Allah ya kawo mu ranar da za mu ga ƙarshen soyayya ku, kun kai ga aure.
To ai ba ta da ƙarshe. Ai mu soyayyar mu in aka yi aure ma daga nan kamar mata da waɗanya. Ka ga maganar da ka faɗa? Maganar da ka faɗa? To ni na san me zan ma ban mu.
Da Allah, ango ango.
Allah zan
Rana da zafi, inuwa da ƙuna.
Bintu! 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 Ke! Ke! Ƙaniyarki, na ce ƙaniyarki. Ke ji min yarinya. To na gane lungul ba akinki. Wannan dogon tunanin da kika tafi. Tunanin yaron nan Lawali kika tafi ko? Awwalu. Ko ba shi ba ne? Hmm? Munafuka. Munafuka Allah ta tare da sarkin musulmi. To ƙarya ki ta sha ƙarya. Na ce ƙarya ki ta sha ƙarya, dole ma ki rabu da wannan yaro. Dan ƙari. A lalle yarinya za ki ɓallo magana. Babba. Za ki ɓaro mana magana, babban magana. Me za a ci da Lawali? Me Lawali yake da shi? Matsiyaci ɗan matsiyata. Tantiri. Kowa ya san shi a nan garin. Ke ki sake lissafi. Ni kan ban ga abin so ba ga wannan yaro Lawali. In kina canza lissafi ki canza da tunani, kin ji na gaya miki, kin ji ko? Tashi, tashi ki je ki ci gaba da shara. In na kuma ji an ce an ganki da ke da wannan yaro, ni da ke ne nan gidan sai kin ci kani ki tashi, tashi ki ci gaba da shara. Munafuka. Sumi sumi kin ganta kamar yan mage.
Wa za ya share kukana? Rana da zafi, inuwa da ƙuna. Binta baiwa da Allah, Allah ga kukana.
A kai.
Abokina so fa kake lalle sai ka fa zama sarkin noma.
To ai kai ka san da wannan muke da rufa ma kanmu asiri, Allah ya taimake mu. A to
Gaba ɗaya rayuwar
wallahi wallahi.
Amma fa ka san ni gaskiya ba zan koyi ma ba. Ba fa daɗewa zan a nan ba.
Eh.
Kan fa na tsaya.
A to ai kuma ka san wani abu, wallahi da ma ina son ganin.
Ai ko biyu ce ta haɗe mu. Na farko yunwa nake yi. Na biyu na san juma'a.
Eh.
Ai binta tana gida.
Talan. An yi haka.
Kaga ba zama an samu ɗan barawo.
To eh haka ne, yanzu ai gida zaka nufa. To tun da gida kai mu tafi a ƙofar gidan ku sai mu ƙara.
To shikenan ba da ba da Ka san ita rayuwa tana da abun mamaki.
Mu je yawa. Haka take.
Gane masoyi sai Ubangiji.
Kwana biyu me ke damun ki haka? Bakin wani rami. Kin sa damuwa a ranki haka. Ke waye wannan lawalin haka?
Lawali mana, waye bai sani da Lawali ba?
Haba ƙawata. Kin zauna kin sa soyayyar mutum ɗaya a ranki. Duk kin ga inda kuma kika bi kika rame kuwa? Haba, wai waye lawali mana? Ba za ki manta da wannan lawalin ba ne? Ko mai lawali ke baki, ai ya kamata a ce kin manta da shi. Yanzu haka kila ma ko kalaci baki ba.
Ba zan taɓa iya manta Lawali a rayuwana ba. Ko da yaushe da Lawali nake kwana, da shi nake tashi.
Ƙawata kenan. Wallahi ya kamata ku ni dai ina baki shawara ki manta da wannan lawalin saboda babu abin da zaki samu a gurin wannan lawalin. Ƙwara ma ki manta da shi.
Tunanin ki kenan ƙawata. Ni na san Lawali, ni kaɗai na san waye Lawali, shi yasa nake tare da shi.
To, ni dai kin ga ƙawata dama biyu wani na ce bari in zo mu gaisa, bari in ci in tafi gida. Allah kuma ya sauke.
Wa za ya share kukana?
A kai, tabarakallahu masha Allah, aikin ku yayi. A abokina,
Inuwa da ƙuna. Ita baiwa da Allah.
me haka ina ta cewa aiki yayi kyau ka shigo ka ga aiki kuma. Yanzu na ce ka shigo ka ga aiki. Amma ka zo me yake faruwa ne?
Abokina gaskiya da matsala.
Ta ne?
Ina da matsala gagaruma wacce nake tunanin za ta iya ba zuciya ta matsala. Gaskiya akwai abin da yake damuna inda ba zan ɓoye maka ba. Kuma abin nan ba zai wuce da
Haba. Ko da na sani, ni na san dai tatsuniyar gizo Ba ta wuce kuɗi.
Wa za ya share kukana? Binta baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna.
Wato, ka san shawarar da zan baka? Mu bar wa Allah al'amarin nan duka baki ɗaya. Duk abin da Allah ya hukunta sai ya faru. Mu bari kawai. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Tashi mutum. Tashi mutum.
A baby, kin san wani abu? A duk duniyan nan kullum a raina ji nake yi idona ba shi da wani amfani in dai ba ya kalle ki ba. Sannan duk da na tashi daga bacci na manta ban yi tunanin ki ba, sai nake jin cewa kamar tunanin na bai da amfani ma gaba ɗaya.
Ka sa na ji daɗi.
A'a kai. Abokina, abokina. Ya kana nan? Bismillah.
Wallahi wallahi ina a bismillah.
To shi kenan sai ka ɓace.
Ai ka matsalar ka kenan. Kai duk sanda ake son a ganka ba za a ganka ba, sai sanda ba a son a ganka, sanda za ka hana ruwa gudu sai.
Amma ka sani aiki ke fa gabanmu. Wai dan kada in ganka sai ka zagaye.
Ai ina sanar ne wannan ɗin.
Yau kana nan kai da gimbiya. A'a.
Kuma da na san za ka biyo ta nan, da na san za ka biyo ta nan, kwaran kwatsa ba nan zan tsaya ba.
To.
Can gidan gonan muɗi mai shayi zan tafi, da na san za ka.
A'a to. Yanzu dai na ratsa da kai mu tafi. Wallahi mu tafi.
To sai mu raka ta gida dai, ai ka san ba za mu bar ta daga nan ta tafi.
To.
Ni gaskiya fa ban gaji da gani.
Ka ji ko? Ka ji ko? Zaka
A'a kai.
hana ruwa gudu.
Kai.
Ka san abin ne sai a hankali.
Soyayya ruwan zuma ce. Akwai ta kuɗi, akwai ta ƙauna.
A wannan ta ƙaunar ce.
Da Allah.
Alƙur'an ta ƙaunar ce. Ai ku kuke ta kuɗi.
Eh, mun ji mu je.
Lawali, jiya kawunka ya zo. Ya same ni mun tattauna maganganu da dama. Wato yana buƙatar ya tafi da kai birni domin ka ɗan kama masa ayyukan yau da kullum irin nasa a can.
Amma baba, da an ɗan bari na ɗan duba saboda akwai wani abu da nake so in ɗan ƙarasa. Idan na ƙarasa ya kaga ko daga baya sai in zo sai.
Lawali, ni ina baka shawara cewa ka tafi maraya ya fi zaman ka nan birni, ya fi zaman ka nan ƙauye. Saboda idan ka je maraya ayyuka ne za ka ɗan kama mashi irin aikace-aikacensa da yake yi a maraya. To amma zuwan ka can maraya shine za ka samu damar da za ka samu wani abu, haka zo nan karkara ka taimake mu. Amma ka yi shawara ka gani.
Kenan ba dan wa dai kun yarda.
Alhamdulillah, ni na amince maka kuma ina maka fata ta alkhairi.
Allah ga kukana, a share hawayena.
Ki damu. In Allah ya yarda zan je lafiya kuma zan dawo lafiya kuma tare da alƙawari. Yanzu dai ke ki sauri ki shiga gida ki gaya Umma cewar gobe zan yi tafiya. Kuma ni duk garin nan bana son kowa ya raka ni idan ba ke ba.
To shi kenan, bari in shiga cikin sanar da ita.
Allah ga kukana, a share hawayena. Binta baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah, Allah ga kukana.
A'a. A inda ka riƙe amana, to wannan mota sai ka gaji da hawanta.
Ye.
A sake ba wata. Kai da kanka ma za ka ba da wannan mota.
Ka gani da na ƙware hawa jaka, na ƙware a hawa jaka, kaga wata ran ni zan hau mota wallahi.
Wannan ba ma sai ma kai da za ka ma ba da ta.
Kaga kwa kawai nan ko amalanke ba zan iya bayarwa ba.
To wannan sai ka ba da ta da kanka.
Allah!
Wannan sai ka ba da ta da kanka.
Buɗan ƙofa. Buɗe mun ka shiga ta abi. Ka gani hannun buri ne.
Ba dole in shiga damuwa ba Lawali fa. Yau wata ɗaya kenan ya tafi birni, har yau ban ƙara jin labarin shi ba, ban gan shi ba.
Dama ba na gaya miki ba, namiji ba ɗan goyo ba ne ba, kika ƙi yadda ba. To ai gashi nan.
Ni fa ba wannan ne a gabana ba, kawai tunani na kawai wata 'yar birni ta gan shi ta sace min shi. In an ta sace zuciyar shi ai ta sace min shi.
Kadda dai shi ya je kawai ya ga wata ya ce yana so mana. Kawai ya riga ya manta da ke ƙawata, idan zaki manta da shi ki manta da waye Lawali. Me ke da Lawali? Lawali da bai da ko sisi?
Ba halinsa ba ne haka.
Ha ba. Wallahi Lawali ina tabbatar miki da cewa ko Lawali ya manta da ke iwar haka yanzu.
Dan Allah ba na sa irin wannan magana.
To shi ki na ƙara tunda bai manta da ke, ki ta zama kina jiransa har lokacin da zai dawo.
Insha Allah zan jira shi.
Wallahi yake baban Allah idan faɗa ya tashi ba na ji ba na gani ba na hangen nesa ba na aure ƙauye he gari kyakkyawa ko gari kyakkyawa sai gida da baranda an bige an shafe Bintu na ɗakin ta ɗan litina makarkata. Wallahi Allah na ji daɗin ganin ku ras.
Kai! Ka ji daɗin ganin mu?
Sannan ku.
Yawwa.
Ina wannan ku?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Kai ba ka gajiya da ban dariya.
Wallahi Allah eh ni mun da wallahi Allah da na ganki gaba ɗaya yanzu jikina. Kawai yana bani raɗaɗi.
Kai. Wa.
Yo binta mana yo ke.
Ƙawata.
Yo kaji a yo ke na ce ina so.
To ka kiyaye ta.
La. Ka je gajera. Ke gajera gwanda ke zan yi soyayya da ke ni ga wanda nake masifar so kuma ta sani.
To ba ta son ka dole ne?
La, a bari ta faɗi da bakinta mana.
Gaya mishi ƙawata ba kya son shi.
Ai haka.
Eh, gaya mishi.
To ai ka cika dariya, ni kuma ban san dariya da yawa.
To na natsu. Wallahi Allah dama babanmu ya ce in na natsu kuma na yi hankali kuma zai man aure kuma abokina ba shasha ya yi shaida ta wajen babanmu.
Kai yanzu wannan ɗan ƙaramin yaron da ka za a yi maka aure.
La. Ni na ɗan ƙanƙane.
Ai mana.
Alkur'an yarinya ni na ni burgujejen ƙatoto ne yarinya.
Kashe ma.
Wallahi Allah na girma babanmu kuma ya sa ni makarkata allo.
Allah.
Wallahi ko.
Izihinka nawa?
8.
8. Kai ɗan liti.
Kuma bari baki jin biya maki. Alu. Mun jaye. Mi ara.
Kai ni tsaya da Allah ban son sakarci.
Lam. La kin san wani abu ma dan ina biya wajen malamin mu wallahi ina ce alu mun jaye nu ara. Ina ce dal kawai dalle da dabari. Wallahi ko. Ina za ku?
Za mu yi baya.
To ni ma in nan mata ake ni bari in na dawo in na je na kai saƙon wajen gogon mai yan shigo ko? Allah sarki. Kai, wallahi yarinya ta akwai dai katan kai.
Wa za ya share kokana? Bintu baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna. Bintu baiwar Allah, Allah ga kokana, a share hawayena.
Ke, Bintu. Bintu? Lalle wannan yarinya sai ke, Bintu! Ke nake wa magana. Kin tafi dogon tunanin naki na kaddara? To wannan tunanin da kike yi ba zai haifa miki ɗa da ido ba. Tun wuri ma gara ki bar shi. Kin ji na gaya miki. Yarinya duk ta kursuce ta kwarkwance jama'a ta zama wata iri? Ai ba zai yi ba a sa miki ido. Gaskiya ba zai yi a sa miki ido ba. Domin wannan tunanin gara ki bar shi, idan ko har baki bar shi ba, to ni ban ga yadda za a yi ki cimma burinki ba. Ba ko za ki cimma burinki ba akan wannan tunanin da kike yi. Yanzu dai ka gani yarinyar nan. Tashi. Ki gani yarinyar nan ta ɗiba abin na tara da yawa. Tashi, tashi, tashi ga wanki nan, ki ɗauka ki tafi ki je ki wanke su tas. Kin ga wannan bargon? Ki wanke min shi tas ya fita. Tashi, tashi. Na lura da ki. Tun da mahaifiyarki ta rasu, cikin gidan nan duk kin zama wata sususu, kin zama wata kwarkwarkwar. Shi kenan sai a sa miki ido, to bai zai yiwu ba. Ƙarya ma kike yi a sa miki ido wuce. Ni kulu. Ko ni kulu. Shikenan yarinya duk ta riga ta kwashe halin uwarta kaf ba ɗaya na kirki. Ina tunanin ita ta rasa rayuwarta, Allah ya raba ni da alaƙaƙai, ashe akwai ajabu. Kai.
Allah ga kokana.
A alkawarin da na yi maki ga yana caka.
Ga sahirin naki na kawo miki.
Ashe zan ƙara ganin ta?
Lawali! A'a, magana fa take ma kana ji.
A'a, to me kake so in yi? Cewa fa kai dan Allah dan Annabi in zo tana so ta gani. Gani ta gani, me zan mata?
Lawali, ni ce fa Bintu.
Amma ba ta ce kai mufi da bace. Yar gidan kawuna ta binni. Wadda in Allah ya da gobe yanzu akwai ranar aure tsakanina ni da ita.
Allah ga kokana, a share hawayena.
Lawali, Bintu fa ce a gabanka.
Abokina. Abokina, ka san abin da nake so da kai?
Ye?
Wannan yarinyar in kana son ta, kawai ka je ka aure ta.
Lawali, ya za ka yi min haka? Ka manta alƙawarin da ke tsakanina da kai, ya za ka yi min haka?
In kana da buƙatar gudunmawa a gare ni ko wani abu da zan iya maka uba. Ni kukan nan ba zan iya saurara shi ba. Kuka ko na mota ba na so balle na mutum. Kukan tsuntsu kaɗai nake so a yanzu wanda zai nishaɗantar da ni. Ni kaga tafiya.
Lawali, Lawali!
Allah ga kokana, a share hawayena.
Ya haƙuri, ya haƙuri don Allah shiga gida, shiga gida. Lawali!
Wannan bayan soyayya. Lawal nake ma magana mana da Buntu.
To na gane.
Da ni wallahi Allah ba ta ga Lawal ya kasa da wajen Buntu kai da a ce Allah ya sa na je na faɗi ma babanmu kawai ba yi kenan ba ya auren da ni.
Kai dai mahaukaci ne.
Yau ta ina.
Duk duniya akwai wata taɓaɓɓen yarinya da za ta yi da ce za ta aure ka. Ai wallahi da yar gidan ku ce.
Kaji da. Kaji da. To ba babanmu ya ce man in na samu na ɗan girma ba kuma ne hankali yaro zai man auren ba. Kaji da. Inda ta ce tana so na ɗan ai da shi kenan ni ma irin ce ina son ta ko?
Ka san me ke faruwa? Tun da nake duniya, wallahi ban taɓa ganin soyayya irin ta Lawal da ya sunanta ma?
Buntu.
Da Bintu ba, ban taɓa gani ba.
Allah ko?
Da a ce ni wani ƙwararren ɗan boko ne ko wani shahararren marubuci. Wallahi na rubutu akan soyayya.
Binta baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna.
Amin alaikum salam. Tun yaushe kika tafi ɗiban ruwan sai yanzu kika ga damar dawowa gida?
Wallahi kuwa akwai layi ne a gurin shi.
Layi. Dan ubanki, dan ubanki. Layo, na ce miki layo. Ku ta ki ban guri, munafukai ƴan iska, an tura ka. Yarinya ta riga ta zama wata iri in tana neman ta maida ni mahaukaciya a cikin gida.
Zan samu uba uwar yarinyar nan. Za mu zauna mu yi magana. Saboda dama yarinyar nan na bata zaɓi. Kuma na gaya mata ko ta hito da miji ko kuma ni in hito mata. Saboda haka zan zauna tare da uwar za mu yi magana. Eh, kada ka ji komai insha Allah rabbi.
To na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Dama ga wani ɗan ɗinki ne na ce to a wannan.
A'a, kuma ta kai. To Allah saka da alheri.
Allahumma amin.
Allah saka kwanta da hankalinka.
To na gode.
Magana ta kare. Insha Allah rabbi magana ta kare.
To na gode. To na gode.
To kai na ai ba abin nan. Eh, Allah sa alheri.
To na gode, Allah saka alkhairi.
Madalla, madalla, to madalla, to madalla, nagode, nagode, madalla.
To ni zan koma. To na gode wa.
Allah huta gajiya.
Allahumma.
Bintu! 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 Kasa, kasa sarkin bacci. Sai ki zo ki wuce ki tafi mahaifinki na neman. Sarkin bacci, kasa, kasa sarkin bacci. Ke yanzu dan ƙani yake in dinga kiran ki sai na taho na ce miki sai na zo har bakin ƙofar ɗaki sannan ki fito eh.
To, abin da yasa na kira ki, kina can kina bacci. To abin da yasa na sa aka tado ki. Wato duk damar da na baki, na baki dama, na baki dama kusan so uku. To magana ta zo ƙarshe.
Yawwa.
Ke ma ban sanar da ke ba. Yanzu za ki ji.
Yanzu kuma cikin ikon
Saboda haka daga yau na sanya ranar ɗaurin aurenki da Falalu.
Falalu, falalu wannan?
Shi na zaɓa mata.
Allah ka yi daidai mai kai tunanin ka yana da kyau.
Ƙwarai. Kuma wannan ba shawara ba ce na baki. Hukunci ne na riga na yanke.
A to ke kin ji? Kin ji ko?
Falalu shi aka zaɓa miki.
Ƙwarai.
A'a, ka fa yi daidai, ba wanda zai ga laifinka game da wannan. Yarinya kamar wannan a ce ta girma haka, ta girma ta cika ta batsi, saboda Allah muna ta aran gama da gwagwarmaya da kai kawo cikin gida da ita, a'a.
To saboda Allah. A'a. Saboda haka kin ji abin da.
Kan da kai fa yayi.
To, shi kenan ba komai, Allah zaɓa abin da ya fi zama alkhairi.
A'a, wannan shine alherin ai.
Ai hakan shine alheri.
Ai wannan shine alherin.
Wannan a'a. Yo sai wani kallo na kike yi, ko duka na zaki yi ne, ah? Auko na ɗauka ko duka na zaki. In ce to ko wannan tsohon naki ni bai isa ya buge ni ba bare ki.
Duk ma bata kai can ba. Duk bata kai can ba. Bacci kuma tashi kin je ki ci gaba da bacci.
Kasa.
To kin ga wannan abin da aka yi.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba. Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin al'umma? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, taimaka min, za ta kashe ni. Wallahi kashe ni za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.